This episode of Skill Practice, we are going to talk about paragraph. We are going to talk about how to adjust space in between your paragraph, how to change your cursor direction, how to add border, how to fill your paragraph with different color. So let's go to the practice. Paragraph a Microsoft shine sakin layi da kake yi a yayin da kake rubutu. Misalin wannan shine kamar yanzu ka danna return key, za ga yana ba mu paragraph. So wannan shine ake ce mu paragraph. Misali, yanzu za mu ce ma wannan P1, sai wannan mu ce mai paragraph 2, sai wannan mu ce mai paragraph 3, wannan kuma mu ce mai paragraph 4. Wannan ma sai ya kasance mu ba da example namu a nan wurin. So idan za ka ba da space a tsakanin paragraph naka, za ka zo ka shiga wannan group ɗin na paragraph da za mu gani kamar haka. So idan ka zo ka shiga, sai ka shiga a nan wurin muna da space. So a nan wurin space ɗinmu muna amfani da 1.0 ne. Kana da 1.15, sannan kuma kana da 1.5, nan kuma muna da 2.0. So idan ka zo ka yi clicking, zai applying automatically. So wannan shine ake ce ma space after paragraph, wato wannan ya bamu space after paragraph 1. So idan kuma da kwai, idan zaka bada before paragraph ne, zaka zo ka yanzu misali idan za mu ƙara mai paragraph, za mu ƙara mai tsawo, za mu zo mu shiga. So yanzu kowane kake so zaka zo ka kai amfani da shi. Sannan kuma idan ya kasance kana so kai declaring, ya kasance duk in ka danna zaka ci gaba da amfani da shi, a nan wurin zaka zo ka danna a nan, sai ka zo ka misali mu ce 2.5. So za mu ga cewa yanzu idan muka danna return key, wato enter, zai ba mu paragraph wanda yake ya fi wa'innan tsawo. Misali a ce yanzu wannan mu ce mai P5. So za ku ga yanzu space ɗin da ya bamu ya fi na tsakanin P4, paragraph 4 da paragraph 5. So yanzu za mu ce ma wannan paragraph 6, sai wannan mu ce mai paragraph 7. So wannan shine a taƙaice a game da space a tsakanin paragraph. Sannan a nan wurin kana da option na add space before paragraph and kuma remove space. Idan ka danna, za ga yana fita. Wannan shine. Za mu je mu zuwa yadda ake canjin cursor direction a Microsoft. Misali, yanzu za mu shiga next page, sai mu ce a nan wurin mu ce Mansur. So sai mu shiga enter, sai mu ce za mu rubuta wannan da Larabci. So a nan wurin sai mu ce Mansur. So idan ya kasance za ku ga cewa a nan wurin mun yi rubutu da Turanci a direction ɗin English, sannan kuma muna yin rubutu na Larabci, duka yana bamu a ɓangare ɗaya. To idan za ka canja shi, shine amfanin canjin direction na cursor ɗinka. Misali, yanzu sai mu danna enter, za ku ga cewa ya dawo nan ƙasa. So sai ka zo ka a nan wurin group ɗin paragraph, sai ka canja direction ɗin shi, ya dawo ɓangaren dama kamar yadda za ku gani. Yanzu cursor ɗin ya dawo ɓangaren dama. So idan yanzu za ka yi rubutun da Larabci, wannan shine asalin yadda ya kamata ya kasance. Sai mu ce a nan wurin za mu yi bolding ɗin shi ma, sai mu ce Mansur. So wannan shine. Yanzu mun adding sunan nan, ya kasance yanzu idan za ka yi rubutu da Turanci, za ka zo ka sa shi, ka dawo da paragraph ɗinka a nan, ka dawo da shi left hand side. Idan kuma za ka yi rubutu da Larabci, za ka zo ka dawo da shi right hand side. Wannan shine yadda ake canja direction na cursor a Microsoft. Sannan kuma za mu je mu yadda ake adding ma paragraph border. Idan za ka adding ma paragraph border, za ka kawo cursor ɗinka, sai ka zo a nan group na border. A nan wurin a border muna da kala da yawa da yawa da yawa kamar yadda za ku gani. Yanzu misali mu zaɓi wannan all border, ya bamu top, bottom, left and right. So wannan shine. Yanzu wannan za mu ce mai this is paragraph 1, za mu ce mai this is paragraph 1. So.
So za mu zo mu na biyu, shi ma mu adding mai border. So a nan wurin za mu sa mai outside border. So ya kasance yana affecting wannan, ya koma kamar table. So a nan wurin muna da P2. So idan za mu adding mai border, sai mu shiga a nan, sai mu ɗauki bottom border a wannan. Sai yanzu sai mu ce, za mu ce mai "this is protected". Sai wannan mu ce mai this is, wannan mai defining new border. Shi wannan za mu sa mai all border. Sai wannan za mu ce mai "this is carry". Sa mai wannan warning. Sai wannan za mu sa mai, wait, sai a nan wurin za mu zo mu ɗauki wani border, za mu sa mai right border a nan wurin. So sai wannan za mu ce mai danger. So wannan shine a game da yadda za ka declaring paragraphs naka kamar haka. So a nan wurin za mu zo mu filling ɗin shi da color. So sai mu ce mai "this is my paragraph". So wannan za mu ce mai "this is protected". So za mu zo mu duba green color. Sai wannan warning za mu zo mu declaring yana da red. Sai danger muna da wannan. So wannan shine yadda ake sa ma paragraph border da yadda ake sa mai color. Idan ya kasance baka son color ɗin, zaka zo ka canja kamar haka. Idan ma baka so gaba ɗaya, zaka shiga no color kawai. Idan kuma yanzu kana son color ɗin, zaka zo ka canja kamar haka. So wannan shine yadda ake. Sannan kuma za mu zo mu a nan wurin, tunda mun sa mai color, za mu maida shi, za mu canja font color ɗin, za mu canja shi, sai mu sa mai white color, mu sa mai white, kasance visible. So wannan shine yadda ake declaring a paragraph, a sa mai color. Sannan kuma shi ma za ka iya formatting ɗin shi, ka sa mai bold, italic. Sannan kuma za ka iya sa mai bold, italic, sannan ka sa mai, misali, zo nan wurin, zuwa nan za mu je mu cire mai underline a nan wurin. So wannan shine a game da paragraph. Da fatan wannan ya fahimtar da kai ka gane yadda ake sa paragraph, da yadda ake adding border, da yadda ake filling ɗin shi da color, da kuma yadda ake canza ma cursor direction a Microsoft. Thank you for watching this video. I hope this presentation is clear for you to know how to do all the things we have mentioned. If you like to have more content, don't forget to subscribe. If you like to support this channel, the link to my social media are in the description box below.